Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da fara haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa sumu, ku ɗauki azumin watan Ramadan li ru'yatihi, idan kuka ga watan Ramadan ɗin ya bayyana a ranar 29 ga wata. Sannan wa aftiru, ku buɗe baki daga azumin da kuka kwashe kwana 29 ko 30 kuna yi idan kun ga watan Shawwal. Idan aka ce azumi a lugha na Larabci shine a kame daga barin aikata wani aikin da aka nufata. Kamar shi azumi ɗin an nufaci kame baki ne daga barin cin abinci da ainihin shan abin sha. To kaga an bar ci, an bar sha, an bar kusantan ainihin mata na aure. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri mai suna Azumi Garkuwar Musulmi. Wannan kuma shine darasi na 8 daga cikin jerin darasan da muke gabatarwa a bisa wannan maudu'i. A darasi da ya gabata mun tattauna bayanai da hukunce-hukuncen azumin mace mai ciki da kuma mace mai shayarwa. Mun ji hukuncin kai tsaye shine ainihin za su ci su sha, sannan za su ciyar da miskini ƙwaya ɗaya a kowane yini, shine hukuncin, sannan babu ramako a kansu. Kamar yadda muka kawo, an samu asari daga Abdullahi ɗan Abbasin, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara mishi yadda, an mishi tambaya game da mace mai ciki da kuma mace mai shayarwa, sai ya ce iza khafatil hamilu ala nafsiha, idan mace mai ciki ta ji tsoron in bata ci abinci ba za ta wahala, za ta shiga wani yanayi, wal murdi'u, da mace mai shayarwa, wa waladiha, da kuma ɗanta shi ma zai shiga fin Ramadana, a cikin watan Ramadan. Ƙala, sai ya ce mene? Yuftirani, sai su ci abinci su sha abin sha, wa yut'imani makana kulla yawmin miskinan, za su ciyar a matsayin kowane yini da miskini ƙwaya ɗaya, wala yaqdiyani sauman, ba za su ainihin rama wannan azumin ba. Wannan asarin kamar yadda muka faɗa a baya, ainihin Abdullahi ko kuma mun ce an samu a cikin Irwa'ul Ghalil fi takhariji ahadisi Manar Sabil na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. To sai wani asari daga Nafi, Allah maɗaukacin sarki ya ƙara masa yadda, ƙala yake cewa kanat bintu libin Umar, an samu wata ‘ya na Abdullahi ɗan Umar, ta rajulin, tana auren wani mutumi, tana ƙarƙashin wani mutumi ne min Quraishin, daga cikin Quraishawa. Wa kanat hamilan, sai ya kasance tana da ciki a cikin ainihin watan Ramadan. Fa asabaha atashin, sai kishi ya kama tafin Ramadana, a cikin watan Ramadan. Fa amara Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar da aka yi mishi fatawa, aka kira shi aka tambaye shi game da wannan ya tasa, sai ya umarce ta an tuftira, ta buɗe bakinta ta ci kenan ta sha, sannan wa tut'ima an kulla yaumin, a kowane yini sai ta ciyar da miskinan, za ta ciyar da miskini guda ɗaya a madadin wannan, kuma ba tare da ainihin ta rama ba, babu ramako a kanta kenan. Yanzu mata suna yawan wannan tambayan, to sai su ɗauki wannan a matsayin hukuncinsu. Idan mace tana da ciki ba za ta iya azumi ba, mace tana shayarwa ba za ta iya azumi ba, to sai ta ciyar da miskini ƙwaya ɗaya a kowane yini kwana 30 ko kwana 29, sannan azumi ya wuce ba za ta rama ba. Sai bayani mafi girma a ƙarƙashin wannan shine gwargwadon ciyarwan an bayyana, ka ciyar da miskini abincin da aka fi ci, kamar a wannan ƙasa tamu an fi cin shinkafa, masara da makamantansu, to ka iya ciyarwa. To ko shin za ka iya ciyar da miskinai 30 a lokaci ɗaya ko 29 a lokaci ɗaya, ka ɗora da shan azuminka idan Ramadan ya kama, ga masu irin wannan matsala?
Malamai sun yi saɓani, suka ce eh, za ka iya ciyar da miskinai guda 30 a lokaci ɗaya, sannan kuma ba laifi ka iya rarrabawa gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka na ƙarfi. Idan za ka iya a lokaci guda ka yi, idan ba za ka iya ba sai ka rarraba shi ka yi ɗaya bayan ɗaya saboda yanayin halin da ake ciki. Masu kallonmu da sauraronmu, a nan za mu ja labulen shirin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba. Shirin zai zo ya tsora daga inda ya tsaya. A madadin waɗanda suka taimaka min shirin ya kammala, ni wanda na shirya na gabatar, Hassan Isa Jushi, nake muku sallama irin na addinin Musulunci. Da wannan nake cewa fasubhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع.